Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na 16. Fesa mai iska nai a fuska, wai nan zan yi maganar ƙwatar kaina. Ashe ingiza mai kwantu ruwa nai don busa mai iskar da nai. Numfashi na ja, haba yayan ƙanwarsa, dama haka yayin suke makannansu. Lumshe idanuwan sai da suka kada sosai, a hankali ya ɗora bakinsa kan nawa ya fara masa wani irin kiss kamar alawar tsinke. Ai saura kaɗan wannan yayin ya tsinke min nawa tunanin. Anya kuwa yaya ne wannan? Sai da ya tsotse shi san ransa kamin ya zara harshensa a hankali. Ni jikar Sale, na faɗa a raina. Fuskata ya kalla, na rintsa ido gam na kankame jikina. Kwanciya ya gaba ɗaya a kaina sannan ya juya ni na koma samansa. Gashina ne ya baje mai a fuska, lumshe ido ya kamshin gashin ya masa daɗi tun da ya shaƙa ɗazu. Buɗe ido ya sa hannu ya janye gashin ya sa bayan kunni na. Fuskata ta fito sosai, yatsu biyu ya sa ya zagaye lips ɗina. Ai wannan ƙanwar ta musamman ce, mataki mataki take da shi a gun yayan nata. A'a, ban yarda ba, wayyo ni, wayyo ni wannan, na faɗa ina makala kafaɗa. Murmushi dan yanayin da na yi ya sa na koma masa wata yar bebi. Kaina ya shafa, wannan kanwar tawa babu mai irinta sai ni ɗaya, ya faɗa yana kwantar da kaina a ƙirjinsa. Murmushi ne kawai ina lumshe ido sai da na yi bacci sannan ya kwantar da ni ya tashi ya shirya, wajen 12 ya fice. Wajen ƙarfe 2 na dare ya dawo, a yanda ya bar ni a haka ya dawo ya same ni. Kayansa ya cire ya sa na bacci. Jin sanyi na a jikina, hakan ya sa na matsa daga kusa da shi. Murmushi ya janyo na ƙara dawowa. Buɗe ido ne a hankali na gansa, murmushi ne, ni ma murmushin yayi duk da idanuwa na da ƙyar suke buɗuwa. Juyawa na na fuskance sa a bazata, ya ga na haye jikinsa na lafiya, hannuwansa na sa na zagaye jikinsa cikinsa, shi ma ya ƙara matse ni ya kwantar da kansa kan filos. Kaina na kirjinsa yana shakar kamshin gashi na. Kiran sallar farko ya farka da shi, dumu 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 ya ganni kansa, duk rigar ta kusa fita. Idan sa ne ya kai inda ba nan yayi niyyar kalla ba. Kaf rigar ta masa ta sa mata fita, sai purple ɗin Habbas ita ma hannuwan sun fita dan saka su ake dama. Duk rabin babs ɗin sun yo waje. Saurin ɗauke kansa ya karya aikata ba daidai ba wa kanwarsa, dan muddin ya ci gaba da kallon su to ba makawa tsab zai kai hannu. To dan karye abin kunya sai ya tashi ya shige toilet, yana fitowa kamar mayan ƙarfe ya jasa haka idanuwansa suka sauka a kirjina, sai ya ga har kyalli wurin yake. Ɗauke kai ya fita falo ya tada nafilarsa a can dan ba ta yiwuwa a nan ɗakin. Sai da aka yi a salatu sannan ya dawo inda nake, saitin kaina ya zauna yana kallo na, ina nan yadda nake. Murmushi ya fara magana a fili, wannan yarinyar ta san haka, ta san ta kan bacci. Shafa fuska ta ya shiga yi yana ja min hanci, motsi da ina tura hannunsa, ganin ba zan tashi bai sa ya ɗauke ni duka na ya nufi toilet ya je ya aje ni a saitin shawa, ya matsa baya don kar ya jika jikinsa. Kunna ta yi fu, na ji saukar ruwa, da sauri na mike ina waige-waige. Ganinsa na yi a bayana yana dariya, shawar fuska na ina kallonsa. Kunnensa ya kama yana min alamar sallah. Har ya juya zai fita sai na buga kafa a ƙasa. Juyowa ya min alamar me, yatsuna na buga alamar zan rama ni. Kafaɗa ya ɗaga yana murmushi, nuna min abu yayi na kalla. Da sauri na juya ina ɗora hannu akan ƙirjina. Kunya duk ta kama ni, na manta a yanda nake sai yanzu da na kalli kaina bana da maraba da ba kaya jikina. Wankan dole ne na ɗauro alwala sannan na fito. Bana kaya hakan ban da kaya, hakan yasa na maida wancan ɗayan rigar, ba ruwana, ban yi tunanin komai ba kuma ba ko ɗan kamfai sai towel ɗin da na kamar zani da shi. Na sa hijabi na jiya da na bari na tada sallah. Sanda ya fito har an shiga, don haka da sauri suka karasa shi da Kabir da sauran guards da suke masallata. Gari ya fara haske suka shigo. Ina kan darduma na shanya lebe na ina bacci ya shigo. Murmushi ya, lallai ma yarinyar nan. Ƙara komawa ta ɗauka ta ya maida kan gado, sannan ya janye hijabin a rashin sani ya dawo ya haɗo da igiyar rigar. Hijabin na fita ya yi arba da su, ba ma 'yan rigar ɗazu. Dafa kansa yau yana ganin jalala. Kalli yarinyar nan abin da ta yi, madadin ko rigarsa ta ɗauka ta sa, amma bari na yi maganin ta. Na sa kayan ya cire har singlet daga shi sai dogon wando, ya hayo gadon AC ya ƙure ya ja ni jikinsa. Da sauri na makale masa na ƙara mannewa a jikin nasa. Wani gauran numfashi ya aje, jin zuciyarsa za ta buga. Limshe ido ya sa hannu ya zagaye ni.
Jin an matse ni yasa na murza jikina a nasa alamar a sassauta min ba tare da na san na yi ba. Numfashi ya ja kawai ya kware. Tarin da ya fara ne yasa na farka a firgice, da sauri na tashi a kansa. Sannu, lafiya kuwa? Sannu nake jera mai. Da sauri na tashi zan fita falo, da sauri ya riƙe ni, ruwa fa zan kawo maka. Ja na yi na faɗa cikinsa, ya rungume ni tsam, ko magana na kasa. Sai da ya lafa masa kamin ya rufe idonsa yana mai da numfashi, sai da na nutsu kamin ya buɗe idon nasa ƙuri ya gana masa. Murmushi ni kuma na kwaɓe fuska, me yasa ka hana na kawo maka ruwa? Kwal kallafa yanda ka galabaita. Bai mun magana bai ya zaro a jikinsa ya kalla ƙirjina. Ni ma kalla na ga me yake kallo, kawai na ganni ba komai daga ƙirjina zuwa cikina. Rigar ta zama kamar na sa falmara. Rudewa na kai hannuna zan jawo rigar, ya riga ni. Maimakon ya ja ta sama sai ya ja ta ƙasa. Da sauri na kifa kansa na matse shi shi ma. Dariya ya saki ganin yadda na mai namijin riƙo, bai nemi na sake shi ba, sai ji na yana lasar min wuya. Ai ba shiri na sassauda na sauka na murgina gefe na yi rubda ciki. Murmushi mai sauti ya kwanto a gefe na, yatsu ya sa yana zana tsakiyar bayana har kan kwankwaso na. Motsi na yanda sai da zuciyarsa ta yi rawa ya kalli ƙuguna, sumbatar wuya na ya shiga yi har tsakiyar baya. Da sauri na juyo, sharaf ya rungume ni yana ta tura fuskar sa a wuyana. Shafa bayansa na ban sani ba, cikin wani yanayi na fita hayyaci ya shiga lalubar bakina. Ban ankara ba aka fara wani kiss ɗin wanda ya fi na jiya don wannan da zafinsa yake gudanar da shi. Hannunsa na yawo a jikina sai da ya gama birkita ni over kafin ya sassauta min. Cikin kulawa ya ja ni jikinsa ya kankame. Murmushi na, wato wannan soyayya ce kenan ko, tunda sai ana son ka ake nuna ma wannan shauƙin. Mun jima a haka kamin da kansa ya janyo rigar ya maida min, sannan ya ɗaure ta da kyau. Hanci na ya ja yana murmushi, ki kula da wannan ɗaurin da kyau dan in ya kwance za su gane ba su da wayo. Ya ƙara shi da ɗora hannunsa a kai. Da sauri na juya masa baya ina dariya. Lamarin wannan mutumin ba iya bakar magana ya tsaya ba, har rashin kunya ma ya iya. A haka ya janyo ni ya haɗa bayana da ƙirjinsa, hannunsa ya zagaya a ciki na ya damƙe nawa hannun. Cikin kunne na yake magana, da gaske nake fa, dan idan na gansu to fa sun gama zama lafiya. Ai na daina barin su haka ba bra mai ƙwari zan na sawa. Yau ma kin ga yauwa kin ga daɗin ganin su kenan. Ganin zai mai da ni kwarkwar sai na rabu da shi. Zan yi bacci fa. Makarantar fa? Yauwa in faɗa ma, jiya da na je malamai suka yi ta faɗa wai bana da hankali, zan fito ko sati ban yi ba ɗakin miji, shine aka bani takardar hutu, sai bayan sati 4 zan koma. Lallai malaman ku na da hankali, kin ga sun ce an goyi shana. A yaya shana dai yauwa yar gari. A'a yaya na dai ya shana. Yauwa yar gari, ashe kina ja za a je da ke kenan. Dariya maganar ta bani, bacci na faɗa kamar zan yi kuka. A ofis shi ma ya kwaikwaye bacci na faɗa kamar zan yi kuka. A ofis shi ma ya kwaikwaye ni. Okay, na fasa kwanciya, to bara na maka breakfast. A'a, kwanciyar ki zan ci. A da sauri na juyo na kalle shi, kawai na fashe da kukan samun wuri. Liliya ya kama yi, me aka wa kanwar yayin da take rabsa kuka haka? Ba kai ne ka ce abincin kanwar yayanta ba dafi ba? Ni Majid ba na son sharri wallahi. Allah in ka ci abinci a waje sai tashin kamfanin shinkafa duka na duniya daga ci ɗaya lallai zaki talauta mijinki, ya faɗa yana kama haɓa. Juyowa nan ina kallon sa, da gaske kana yin shinkafa? Eh mana, wadda kika gani ma a nan gidan ita ce. Wayyo, yaushe zaka kai ni na gani? Kai ya ɗaga sama, ki bari akwai cakwakiya a satin gaba da salbin, in na gama sai mu je ki gani, amma fa a Cairo ne. Cairo wace? Egypt? Yau yar gari, ban mu tafa. Hannu na bashi muka tafa muna dariya. Yunkurawa ne zan sauka, ya riƙe min hannu, bara na je na haɗa maka kalaci, kai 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 wanka, na faɗa. Bakinsa ya turo min yana min alama in baki ba ba za ki fita ba. Dariya na, to rufe idonka. Rufewar yana ɗan murmushi. Sun kuyawa ne na ɗana mai kiss a baki kamar wani harbin kunama, haka ya zabura. Hannuna na wabce da gudu na sa hijabi na, sanan na fita ina kallo na. Mai da kansa ya kwanta yana shafa bakinsa, murmushi yana lumshe idanu. Tabbas babu abin da ya fi zama da mace mai son ka daɗi. Ko bai tambayi mace ba ya san tana son sa, da ba ta son sa ba za ta saki da shi haka ba. Buɗe ido ya shafa gefen fuskarsa, a fili ya fara sambatu. Za ki ga abubuwan mamaki har sai kin gaji, dan ma kina karatu, amma ai yana da ranar gamawa. Da sauri sauri na shafa mai, na zura wa jikina riga da siket na shadda, na kashe ɗau ture karatsiya na shiga kicin. Abu mai sauƙi na masa.
Nan da nan na gama na jera a falo ina aje ruwa ya shigo cikin dogayen kaya, yayi kyau sosai, haihuwar Saudiya sak. Miƙewa ne na haɗa hannaye na ina murmushi. Inye ɗan Abba, kayi kyau 35%. Rigar ya tattara zai cire ne saurin riƙewa. Sake ni na cire tunda kin ma ko 50 ban tunda kyan ma ko 50 ban kai ba. Dariya na ƙunshi. Ayya sorry, to ai ka kai 88% ma, kai har ma ka wuce. Sakin ta yana gyarawa ina taya shi. Kan kujera ya zauna yana buɗe plate ɗin. Amma na san wannan girkin sai na biya shi sosai ma kuwa, amma kafin ka fara kaman abu ɗaya. Menene shi? Ya faɗa yana miƙewa. Ko tattara wannan zulumbuwar yan gayun ka koya ni. Wani murmushi yana sosa ga goshi a nan sai yana faɗin, wato yarinyar nan yan rigima ce ta ƙarshe. Juya bayan sa ya duka na kuwa ɗane ya miƙe tsaye, bakinsa ya cije yana murmushin mugunta. Ƙafa na ga ya tale, hannun riga na ga yana naɗewa. Me za ka yi? Naga kana tattara hannun riga ka tala ƙafa. Shala zan yi da ke mana, ba daɗi kike son ji ba. Kafin ya gama faɗa na ma duro. Kawai ka ce na sauka, ba wai ka ɓalla min wuya ba. Dariya ya zauna. Ai da cewa nai ba zan yi ba ko ki sauka, da yanzu kina nan kina bori. Dariya ne. Wato nan kai cikin sauƙi kai maganin rigimar nan tawa ko? Murmushi dan ya gama ya ɗaga gira. Abincinsa ya fara ci don na haɗa komai da komai har ma da tea is ready. Tunda ya fara bai yi magana ba har ya gama. Ina zaune gabansa yana ci ina jinjina wa kuzarinsa. Komai nasa da ƙarfi yake yin sa. Yana gamawa ya miƙe don sai kiransa ake baya ɗagawa. Daga zaunen da nake ya sunkuyo ya sumbaci tsakiyar kaina ya juya. Na tafi, kiman addu'a ciniki da yin nasara zan kiman addu'a ciniki yayi nasara, zan sai wani abu mai muhimmancin gaske. Da sauri na miƙe. Allah ya ba da nasara, ya kare ka daga sharrin dukkan abin halitta. Tsayawa ya jim don addu'ar sai da ta sa tsigar jikinsa tashi. Tabbas in yana samun irin ta kullum daga bakin matarsa, to ya san zai yi nasara a dukkan abin da ya tunkara. Amin, na gode, kina min wannan addu'ar kullum zan na jin daɗi kuma zaki zama ta musamman a cikin rayuwata. Ya fice. Zama ne kawai ina dafa kaina, wai menene a rayuwar wannan gayan ne? Wani sa'in in yana magana sai kaga kamar zai yi kuka. Miƙewa na fara zagaye ɗakin. Tabbas zan na maka wannan addu'a, sannan zan na maka wasu ma, Allah ya kare ka. Na faɗa ina jan numfashi. Tun shigowa ta gidan nan na san da akwai matsala, ko daga kan waɗannan girda-girdan wasu masu gadin, sannan da yanayin yadda aka kawo ni nawa ɗakin miji. Ni ma yanzu na fahimta sai na kula, duk da ya faɗa min dama. Kwanukan na kwashe gaba ɗaya ma na daina jin yunwa. Ruwan ti kawai na sha na koma ɗakinsa na hau gyarawa sosai ne kal da ɗakin, sannan na koma ɗayan shi ma na gyara. Ban buɗe sauran ba tunda ban ga ya buɗe ba shi ma. Ina gamawa na koma ɗaki na na gyara, sannan na zauna ina na kira Fauziya muka hira dan ina kewar su. Zaman yanzu bana da ba na da ba ne. Har da Umma muka gaisa. Zaria suka nufa direct. Cikin kankanin lokaci ya ga kaya kuma sun yi cikin maƙudan kuɗaɗe ya sayi kayan kuɗi hannu, don haka take ya biya kai har ma da ƙari, kuma ya sallami 'yan gulma masu taya Alhaji ciniki. Sannan suka yi sallama da niyyar gobe za a zuwa ɗebi kaya don ba motoci a ƙasa. Sun je Kalaba sai kai fata sun taho, amma da wuya gosulo ya bar su su ƙaraso. Suna hawa hanya ya fara dariya yana girgiza kai. Lafiya kuwa boss? Lumi Kabir, wai ni wannan bagidajen zai cuta. Kamar ya boss? Ban gane ba fa. Ba za ka gane ba da wuri in ba bayani na maka ba. Wannan barkonan ba barkono ba ne, duk rufa ido ne. Burki Kabir ya taka a tsakiyar titi. Allah ya so ba motoci masu yawa. Da sauri ya riƙe kan motar ya gangara da su gefen titi. Kai dalla malam, kar ka kashe ni. Boss, yanzu ka san ba barkono ba ne mai kyau ba ne, fi sabilillahi ka siya na kuɗaɗe masu numfashi, me yasa haka? Murmushi yayi. Kuma da sani na ne hakan, amma na yi ne don na kawo ƙarshen zaluncin da yake wa mutane. To wai ma ta aka ka gane? Tabbas kamun mu zo ban sani ba, da zuwan mu ne na sani. Yayin da nake fitowa daga mota, kamar a ce kalli can, sai na kalli wata bishiya. Wani matashin saurayi na gani riƙe da wani kwali, an masa wani aro a jiki. Shi wannan aron 'yan kasuwar siyan dukkan wani hatsi ne suka san da shi, suna su ma ba na wannan zamanin ba, sai daidai ko garin da ake noma sosai. Ni ma wani dattijo ne ya nuna min sanda muka je Indiya da Abba zai sayi barkono. To shine ina gani na gane wato akwai matsala kenan, da haka zanen yake nufi. Shi yasa da zan shiga gidan na addu'a, sannan nawa kayan addu'a nan na ga ashe ba barkono ba ne duka. Sto uku yayi tuli a buhun nan.
Na yi ciniki ne da shi, na biya shi ne don na kawo ƙarshen cutar rayukan mutane da yake yi, kuma tabbas zai shiga hannuna da kaina ba saƙo ba.